Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A rahoton da ke shigo mana a yanzu yana nuna hukumomi daga ƙasar Iran suna nuna cewa a sama da mutum ko suna sa ran cewa mutum miliyan 35 ne ake sa ran za su halarci jana'izar Sayyidi Ali Khamenei, wanda Allah ya yi masa ko ya karɓi shahadarsa a wannan shekara, wanda na tabbatar jama'a da yawa suna da masaniya akan shahadarsa da kuma masaniya akan gwagwarmayarsa. Ya zama wani alami, ya zama nafsu zakiyatu wacce duniya take jira kuma a ji yaushe ne za a yi. Saboda haka sun sa rana kuma sun sa lokaci, kuma suna expecting cewa mutum miliyan 35 ne za su halarci wannan jana'iza, abinda ba a taɓa gani ba, ba wata jana'iza da aka taɓa gani ta tara wannan kunzumin al'umma. Saboda haka 'yan uwa, mu ma daga nan Nurul Haq an ba mu ko in ce muna tuntuɓa kuma mun samu dama wacce za mu zama wato a tsakiya ta hanyar duk wanda yake da buƙatar zuwa wannan jana'iza, to akwai dama da tura bayanansa don ya samu damar samun biza, ya samu damar samun biza da accommodation da kuma ragowar ababuwa. Illa iyaka kawai zai nemi tiket ɗinsa, ba mu ne ko su ne za su nema mashi tiket ba a yanayin da muke ciki. To saboda haka mun samu wannan damar, waɗanda suke da dama ko suke da iko suke son su ma su halarci wannan jana'iza za su iya su yi magana da mu don mu ga yadda za a bi akan lokaci kafin lokaci ya ƙure su samu su shiga wannan ƙasa kuma su je su yi wannan ziyara, yi wannan jana'iza tare da su. Sannan abu na biyu, za mu yi amfani da wannan damar mu tabbatar da cewa mun samu damar wato shiga da manya-manyan 'yan kasuwa waɗanda suke da dama ta tattaunawa da manyan kamfaninnika na Iran da masana'antu na Iran da kuma ƙoƙarin shigo da kayayyaki da bunƙasa harkokin kasuwanci na kowane ɓangare. Ina ce kowane ɓangare, ina nufin kowane ɓangare, domin ɓangarorin suna da yawa: aikin noma, sha'anin harkar wato makamashi, sha'anin harkar textile, kayan sawa, abubuwa da yawa, blouses, building materials, takalma, duk dai ababe da yawa da mutane suke da buƙata, harkar mota, spare part, harkar shigo da kayayyakin sololi, duk dai wani abu da mutane suke ta jin muna faɗa cewa Iran tana da kaza. To yanzu lokaci ne manyan kamfaninnika da suke da capacity da za su iya shigo da kayayyaki daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, to akwai yiwuwar shirya wannan tafiya don ya zama cewa an samu dama an shiga an yi jana'iza a gefe guda kuma an tattauna da muna ta ƙoƙarin yadda za mu haɗa kamfaninnika. Idan sun gabatar da buƙatar su da wuri, to za mu yi ƙoƙarin mu tattauna da kamfaninnikan da suke a can, yadda da an je an zauna kuma za a samu damar kewayawa masana'antu da kuma zama da masu kamfaninnikan don a ƙulla yarjejeniya wacce za a fara hada-hadar harkokin kasuwanci kuma ga al'amura su yi nisa a cikin sha'anin Najeriya. Saboda haka wannan dama ce muhimmiya ga duk wanda yake da iko, wanda kuma ba shi da iko to dama akwai dama ta addu'a da kuma yiwuwar mu ma a nan za mu shirya as-salatul ga'ib, sanda ake sallar a can mu ma za mu sallar mu a nan, ya zama cewa an yi wannan. Kuma tafiyar idan Allah ya kawo ta, ita ma za a zo a yi ta, kuma insha Allahu za ta kasance ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko shine zai zama waɗanda suke da sha'awar su yi je kawai su yi wato su yi jana'iza, wannan ɓangaren su daban. Wanda kuma suke da sha'awar harkar kasuwanci, za a yi jana'iza at the same time kuma dama sun bayyana abin da suke so su yi, wani marketing yake so yi, wani dealership yake buƙata, wani kaza, duk dai abin da yake buƙata zai rubuta kuma za mu tura kafin lokacin tafiyar ta yi. Za a saita kamfaninnikan da za a yi hulɗa da su. Saboda haka waɗanda suke da irin waɗannan bukatu, lokaci yayi da za su yi magana, amma ba mu da isasshen lokaci, tunda a yanzu haka waɗanda muke iya magana da su sun fara tura passport, mun fara ce ka'idoji da za a fara turawa, wanda kuma lokaci yayi a kusa insha Allah za a fara shiryawa a je a yi wannan tafiya a dawo. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa a kulla alkhairi alfarmar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka za a iya a tuntuɓi wannan lambar, amma da farko za a yi magana ne kawai ta WhatsApp ko kuma SMS, kada a yi kira da Allah. Idan buƙatar kiran ta dace a yi, to za a yi, sai a yi magana, a gabatar da buƙata, a gabatar da profile na kamfani da irin abin da kamfani yake da shi. So za a yi kira ko za a yi magana da wannan lambar 090 106 333 00. Saboda haka wannan lambobin, ko in ce wannan lambar, za a yi magana da ita, za a tura bayanai. Aka tura bayanai, an ga tantance bayanan sun yiwu, to za a duba yadda za kuma a fara wato screening da yadda za a ba da bayanan da za a bi process ɗin da kuma procedures ɗin, yadda za su fito, yadda za a yi amfani da su har a kai ga zuwa inda ake son zuwa, musamman wannan tawaga ta 'yan kasuwa da muke sa ran tashin ta, wanda Allah ya yarda ita ce babbar tawaga da za ta buɗe dukkanin alkhairai.
Daga ko ina, ba mu ce iya wata jiha ba, a ko ina, daga kowane ɓangare. Wannan buɗaɗɗiyar dama ce. Nurul Haq ba ta wani ɓangare ba ce, ba ta Kano ba ce, ba ta Jigawa ba ce, ba ta Kaduna ba ce. Nurul Haq ta kowa ce, ta mu ce, ta ku ce, ta kowa ce, ta duk wani wanda yake da son gaskiya, mai neman gaskiya, mai bibiyar gaskiya, to Nurul Haq tasa ce. Saboda haka ba mu da kusa, ba mu da nesa, wanda yake da interest, yake da sha'awa, zai iya gabatar da kansa, sai mu duba mu ga ta ina za mu iya taimakon sa. Kuma lokaci yayi da za a yi haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nurul Haq News.
Hoton yanzu ko bidiyo wanda suke takwalafici, wanda suke so su samu ainihi bayanai a kansa, ba zai wuce Sayyid Almujtaba ba, inda mutane da dama sun yi tunanin ajiya zai bayyana, ma'ana a gan shi zahiri kamar yadda aka riga aka saba idan ana gudanar da waɗannan tarurruka na jimami na nuna alhini, jagoran juyin juya hali yana bayyana. Amma kuma a wannan karin ba a ga shi Sayyid Almujtaba ya riga ya bayyana ba. Kuma wannan mataki da suka ɗauka mataki ne shine daidai, kuma ya dace da hankali, ya dace da tsari mai kyau. Ya ci gaba da zama ɗin baya fitowa yana bayyana yana shiga taruka iri-iri daban-daban, shi ya fi dacewa. Mu kuma muna fatan haka, ya ci gaba da yin haka saboda tsaro ba don tsoro ba. Kowa da ya riga ya sani yanayin yadda waɗannan mutanen suke. Yadda dama kaɗan za su samu su yi amfani da ita, kuma insha Allah wannan damar ba za su ƙara samun ta ba. Bijayi sai wara insha Allah. Sai kuma rahoton da ɗazun ya fita akan haɗaka da ƙawance mai ƙarfi wanda ake shirin ƙulla tsakanin Iran da ƙasar Oman, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren wannan ruwan na nan Hormuz, haɗakarsu. To ita ƙasar Oman ta tabbatar wa da tarayyar Turai, ma'ana ƙasashen tarayyar Turai, NATO da dangoginsu duka, su France, su Italy duka ne, haɗakar tsinannin tambaɗaɗɗun ta tabbatar musu da cewa yanzu fa Hormuz ba kamar da ba ne, ba kamar da ba ne ba. Yanzu dole za a zo a shimfiɗa, za a ringa tafiya akan ƙa'idoji, ba za a ringa tafiya randomly ba, kowa ya zo ya ci karen shi babu babbaka. Yanzu dole sai tsarin da su biyun, ma'ana Iran da ƙasar Oman ɗin, suka riga suka shimfiɗa, suka amince, suka yadda ma da ƙasa ta zo ta yabi waɗannan sharuɗɗukan, in kuɗi ne, in haraji ne, ga yadda zaki ki biya, kannan a baki dama, a baki sahalewa da amincewa, sa'annan ki zo ki wuce. To ita ma ƙasar Oman ta tabbatar musu da haka, ta tabbatar musu da haka. Abin ba zai dawo kamar yadda yake normal kafin a fara yaƙi ba. A yanzu sabon shafi aka buɗe, kuma dole duk ƙasar da take so ta mu'amala da wannan ruwan, to dole ta kiyaye sharɗukan da su biyan suka riga suka faɗa, suka riga suka amincewa junansu. Yayin da ko a ɗazun ɗin akwai jiragen ruwa na wata ƙasa da suka yunƙurin wucewa ta nan Hormuz. Iran dai bata farmaki waɗannan jiragen ba, amma ta yi musu gargaɗi, ta yi musu gargaɗi. Kuma masu kula da jiragen ruwan sun ji wannan gargaɗin, sun riga sun koma baya. Da sun so ne kawai su yi ɓadda bani ko kuma su tabbatar da a Iran ɗin tana nan tana sa ido ko kuma ba ta sa ido. Suka tabbatar da in suka ratso suka ci gaba da towa, to tabbas Iran za ta farmaki waɗannan jiragen, wanda zai sabbaba maƙudan asara. Sai dai suka haƙura suka juya da baya. Kuma daga cikin abubuwan da za mu ƙara yi shine mu ƙara dagewa, mu ci gaba da sa jagorori na ƙasar Iran a cikin addu'a, mu ci gaba da sa su a cikin addu'a, saboda a jiya gaskiya akwai hotunan da dama waɗanda suka riga suka bayyana, kuma bayyanar hotunan nan nasu a wannan lokacin, a wannan yanayi, tabbas maƙiya za su so su yi amfani da waɗannan abubuwan don su ƙara tattara bayanai na sirri da su samu malaɓa da mafaka da za su san yadda za a yi su farmake su. Musamman idan muka ɗauki shi General Kani, mun ga Isra'ila tana da mummunan ƙuduri a kansa. Muna dai fata da shi da sauransu, akwai da dama waɗanda suka bayyana a jiya. To tabbas mun sani suna da 'yan leƙen asiri iri-iri daban-daban, duk da dai alhamdulillah an riga an cin musu, an riga an rage ƙarfinsu, an rage tasirinsu sosai fiye da yadda ba a tunani. Kamar yadda akwai wani jami'in Isra'ila da aka hira da shi kwanakin baya, shi ma yana nuni da haka, yana yin magana makamanciyar haka, saboda ya tabbatar da cewa sun yi smuggling na kayayyaki iri-iri daban-daban na fasaha na network, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren Starlink ɗin nan, yadda zai ba su dama, cikakkiyar dama su isar da muradansu cikin sauƙi. Amma waɗannan abubuwan da suka riga suka ci tara, ba su samu dama ba, ba su samu ribar da suke so su cimma ba, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren rusa gwamnati na ƙasar Iran ɗin, wanda yana daga cikin babban nasara da ita Iran ɗin ta samu. Sun riga sun shigo ta da ƙarfi, amma da taimakon Allah da kuma dagewa da ita ƙasar Iran ɗin ta yi, abin ya riga ya lafa. To yanzu bayyanar wannan hotunan nasu abu ne mai haɗari gaskiya, amma dai Muna roƙo Allah ya ci gaba da ba su kariya. Wannan ba wani abu ba ne ba, dama su sun riga sun san yanayin hanyar, sun sanya take, kuma dama mutuwa su dai a gurin su ba wai baƙuwa bace ba. Hasali ma in suna magana suna nuna mutuwar ma ba komai bace ba, kuma kowa ya riga ya san da haka dama. Musamman in kai mumini ne mai imani, dama ka riga ka san mutuwa kam wajibi ce, kuma kana ma fatanta, kana mararinta. Wannan ba wani abu ba ne. Muna fata dai Allah ya ci gaba da ba su kariya, Allah ya ci gaba da ba su kariya. Waɗannan taron tsinannu tambaɗaɗɗu la'anannu, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su. Duk da ko a ɗazun wannan Isra'ili, wannan defense minister na Isra'ila yana batu akan har yanzu fa akwai ayyukan da ba su karasa a nan ƙasar Iran ba. Ya zama wajibi tabbas lalle lalle su zo su finish na wannan ayyukan, su zo su kai ƙarshen su su gama. Ya zama na dai duk abin da suka riga suka sa a gaba ya zamana sun riga sun ci musu. Yayin da ya ce babban kuskure da Iran za ta yi a wannan lokaci shine ta farmaki Isra'ila. Idan har ta yi wannan kuskuren, to tabbas za ta ga abin da bata taɓa tsammani ba, abin da bata shina ba, abin da ko a mafarki bata taɓa hararuwa ba, za ta ga ya faru a kanta. Wannan dai maganganu ne na barazana wanda suka riga suka saba yi, kuma dama mumini dai barazanar Isra'ila ba za ta girgiza shi ba, ba za ta girgiza jagororin ba, balle ma 'yan ƙasar, balle ma 'yan ƙasar.
To wannan bawan Allah a da yawa Malam Hafiz Abdallah Raddi na zaman juyayinmu da muka yi na ibtila'i da musiba da bala'i da ahalin alin nabuwa suka gani, wanda har duniya ta tashi wannan zubar jini ba za a manta da ita ba, dukkan wani masoyin Ahlul Baiti. To ai bawan Allah, kafin Malam Hafiz ya aje carbin shi na Tijjaniya, kai kamata ka fara aje carbinka na Tijjaniya, kai salafancinka. Ai raba daidai aka yi, me a ciki? Ai ba wani sabon abu. Wannan shine bambancin duniya. Muna fa 21 century ne dan uwa, ka je ku bincika ku gane fa muna karni na 21 ne. Karni ne na wayewa, karni ne na ilimi, karni ne na fahimta. Wannan abin da malaman ku suka dinga zuba mutane na cushewa ƙwaƙwalwa, yanzu duk mutane kwakwalwar matasa budewa yake yi. Kai ka zamu salafiya Tijjaniya kana yi, fine, ba wanda zai hana ka. Ka tafi ka je wahabiyya ka, izala ka, salafancin ka kai, ka dawo kuma kai zikiri. Shi ma ya tafi ya je ya tafi ya je ya biyayya, ya je gidan ahalin nabuwar shi, ya dawo kuma ya wazifar shi. Fine. Waye wanda yake riƙe da ba wani iko? Eh, baka da ikon da zaka hana shi yayi Tijjaniya, ka ce hada shi a da Tijjaniya, ba kai saka hana shi ba. Waye kai a Tijjaniya? Waye kai? Waye kai? Ina tambayar ka, waye baka mahallin iko ka tsaya mata inda zaka? Kai da kake salafancin ka, wahabiyya ka, izalar ka, waye hana ka? Waye hana ka izalar ka da kake yi? Eh, ba wanda ya hana ka izalar ka. Izala kake yi, kaga zaka yi. Shi kuma ya ga mabiyin zai bi mabiyin gidan Ahlul Bait kuma yana Tijjaniyar shi, me ya saura a ciki? Ba wanda zai ce wani ga yadda zai ba kai saka ce ka kore shi daga Tijjaniya ba dan yana bin masabin gidan Ahlul Baiti, kamar yadda bai isa ce zai kore ka daga Tijjaniya saboda kana wahabiyya, izala, salafiya ba. Kowa abin da zai fishe shi ga yake yi. Magana ta biyu kuma da kake cewa Shehu Ibrahim ya Shehu Ahmadu Tijjani ba su taba zaman juyayi ba, amma sun je Karbala. Wanda ko je Karbala ai ya wuce zaman juyayi. In baka sani ba ka je a karanta maka. Shehu Ahmadu Tijjani ya je Karbala, Shehu Ibrahim ya je Karbala. To duk wanda ya je Karbala, ka zuwa wanda kaga suna zaman juyayi a nan, da duk wanda ya samu sukuni da zai tafi Karbala, ai Karbala zai tafi. Ai zuwa Karbala ya fi nan, ya fi kai a gida. Ai a kafin ka je ne lokacin zuwan bai yi ba, ko baka samu kuɗin zuwa ba, shine sai ka yi a nan. Amma wanda ya je Karbala kuma ai magana ta ƙare. To Shehu Ahmadu Tijjani ya je Karbala, Shehu Ibrahim ya je Karbala, dan uwa. Dan haka idan ma za a tambaya tsakaninka da kai da Malam Hafiz Abdallah waye cikakken Batijani, za a ce shi ne yake sunnar Tijjaniya, saboda shi ya aikata abin da Shehu Ahmadu Tijjani ya aikata, kuma shi ya aikata abin da Shehu Ibrahim Inyass, halifan Shehu Ahmadu Tijjani, ya aikata a doron ƙasa, tunda har yanzu shine kan kujerar Shehu Ahmadu Tijjani, shine halifan Shehu Ahmadu Tijjani. Tunda mun san ba wani gausi. To in wani gausu ya zo ya ce shi ya janye kar a je Karbala, to in ya so sai mu ji. Amma tun da dai har yanzu Shehu Ahmadu Tijjani shine gausul zamani kuma ya je Karbala, dan haka duk mutumin da yake so ya cika ma sunna ta Tijjaniya shine in kana da hali ka je Karbala, idan kuma baka da hali kai juyayi a inda kake. Dan haka da kai da Hafiz Abdallah shine cikakken Batijani. Kai kwa kai ne baka cika sharaɗin Tijaniya ba. In dai sharaɗi ce zuwa da kake cewa baya cikin sharaɗinta, to kai ne baka cika sharaɗinta ba. Sannan kuma ita ɗariƙar Tijaniya ba ɗariƙa ce ta fiƙihu ba.
Don haka ba za a ba ta da hurumin da za a ce idan kai kaza, kai kaza, kai kaza an kore ka. Sharaɗinta da Shehu Ahmadu Tijjani ya gaya mana ita ne ka bi iyayenka. Kar ka sha taba. Kar ka haɗa mai ɗariƙar shi da wata ɗariƙa ta ne saboda kar ka tafi neman madadi wani guri. Ita ce sharaɗin da Shehu Ahmadu Tijjani ya gaya mana, kuma Al Hafiz ya cika ta. To don haka shin kenan idan ka aikata wani abu wanda Shehu Ahmadu Tijjani bai haramta ba ko bai halatta ba, ka yi laifi? A ba kama izalar ku bace, ku a izalar ku, salafiyar ku, wahabiyar ku, ku ne duk abin da kuka ce annabi bai aikata ba laifi ne. Kuke ganin shi a laifi, amma mu a Tijjaniya abin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba kuma aka duba aka ga abu ne mai kyau, dan an yi shi ba laifi ba ne. Laifi shine abin da annabi kai tsaye hani da shi, to shine laifi. Sunna ita ce abin da aka ga ya aikata ko an aikata a gaban shi ya shiru ko ya umarta da aikata, to wannan maraba, sunna mai kyau ce, in kai ta ka cika sunna. Amma wani abu da ba a yi ba a lokacin kai ka zo kai kuma aka ga mai kyau ne, fine. Amma a salafiya ko a salafiya to laifi ne. Salafiya, wahabiya, izala su laifi ne. Amma kuma fa abun mamaki, ku kanku a cikin wahabiyar taku, abinda duka ya zamana kuna so to kuna yin shi ko da annabi bai ba bid'a. Abinda ya saba da naku shine kuke kafartawa, ku shirkantar, ku bid'antar. Amma ba ita bid'a kuna zabar wata ku bar wata ne. Mutane fa yanzu ba jahilai ba ne. Akwai dai jahilan da suke mai da kansu jahilai da gangan, amma yanzu jahilci ba uzuri ba ne. Yawwa, jahilci ba uzuri ba ne. Dan haka a kamar yadda ka sani yadda ku a tsarin izala ga yadda kuke yi, abin da annabi bai kuka mai da shi laifi, amma kuna yin abin da kuka ga dama. To mu a Tijaniya ba haka ba ne. Ba shara'i ba ne abin da Shehu Ahmadu Tijani ya ce kar a yi, bai ce kar a yi ba, bai ce a yi ba, a ce kuma an yi laifi ne. A'a, babu shi. Don haka zaman juyayi baya cikin sharaɗin da Shehu Ahmadu Tijjani ya rubuta. In kuma ka isa, kai isasshe ne, dan Allah in har ka san Tijjaniyar, ka nuna mana feji ɗaya a kan littattafan Shehu Ahmadu Tijjani ko littafin Shehu Ibrahim Inyass inda ya ce kar ɗan Batijanin shi je Karbala ko kuma kar Batijanin shi zauna ya juyayi da mutuwan kakan shi Imamul Husaini. In ka isa ka kawo, to ba za ka kawo ba domin babu. Na san in ce maka ka kawo ma ɓata bakina ne, saboda babu, sunanta babu. Da haka abin da Shehu Ahmadu Tijjani bai kawo a cikin sharaɗin Tijjaniya ba, ba wanda ya isa kuma ya ce yanzu zai kashi a cikin Tijjaniya a matsayin sharaɗi. Tunda Shehu Ahmadu Tijjani bai kawo, bai sa wannan a cikin sharaɗin shi ba, baka isa ba kai ka ce mai ga yadda za ka yi. Yadda kana salafiyar ka, izala ka, wahabiyar ka, bai hana ka ba. Dan haka ka ƙyale shi, shi ma yana wahabiyar shi kuma yana Tijjani shi kuma ya so gidan Annabi Muhammad. Ya so gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Eh, ba wanda ya sai hana shi. Baka isa ba. Kuma kai a salafiya, Tijjaniyar, a salafiya, izala, wahabiyar ma kai nasibi ne. Saboda ko a izalar akwai wanda ba sa kallon kashe Imamu Husaini a matsayin siyasa. Wannan mafi kunya ne a ce Batijjani ya ce ya fito da sunan Tijjaniya ya faɗi kashe Imamu Husaini a matsayin siyasa ce kawai ta cikin addini, bai kalle ta alawadai ba. Domin duka duk wata malaman ɗariƙa ba wanda bai la'anci ba wanda bai la'anci Yazidi ba, musu yi kuka da abin da aka yi a Karbala ba. Su sun yi baƙin ciki, sun yi kuka akan abin da aka yi wa 'ya'yan Annabi a Karbala. Wannan kukan ne ma yasa Shehu Ibrahim ya je har ya baiti a gurin yana na baƙin cikin abin da aka yi 'ya'yan Annabi. Dan haka wannan kalmar da ka faɗa akan cewa kashe Imamu Husaini siyasa ce ta cikin addini, wannan kalma ce ta nasibawan cikin salafiya, izala, su nasibawa ne suke faɗa. Akwai wanda da yawa suna cikin izalar suna tsinewa Zidu, ko Albanin Zari an ɗauko maganar shi da yana la'antar kashe Imamu Husaini. Kashe jikan Annabi ya fi ƙarfin a kwatanta a siyasa. Kuma ko siyasa ce ta zo, mu wajibinmu ne mu yi goyi da bayan gidan Annabi. Da haka kai a cikin izala, salafiya ma nasibi ne kai, maƙiyin gidan Annabi ne kai. Don haka da mu da kai mu ta zubawa. Mu duk inda muka ga nasibawa maƙiyan gidan annabta, wallahi za mu yaƙe su da alƙalamin mu, mun dinga yaƙar su kenan. Don haka kai ba nasibe da kai nake, ba nasibe maƙiyin Allah, maƙiyin Annabi, maƙiyin Fadimatu Zahra, maƙiyin Imamu Hassan, maƙiyin Imamu Husaini, maƙiyin Zainabul Kubra. To muna ga maka da babban murya, wallahi tallahi, wallahi tallahi, ka shirya, wannan karnin Sayyada Fadima ne, wannan karnin Sayyada Fadima ne, wannan karnin Sayyada Fadima ne. Ku shirya, duka duniya sai kun ga an bi gidanta da 'ya'yanta. Yanzu kuka fara ganin bala'i da masifa a rayuwarku. Yanzu kuka fara ganin musiba da bala'i. Gidan annabta yana ƙanshin turare ɗan goma, ko ina suka shige su ake bi a duniya. Wallahi mun farka kar muna ƙarni na 21.
Yadda ba ku ji kunya kun fito kuna yakar gidan Annabi ba, wallahi tallahi wani bawan Allah ba za mu ji kunya mu fito mu yaƙe ku a matsayin ku na nasibawa ba. Nasibi cikakken ba nasibe ne kai, kuma Allah wajen ba nasibe. Kuma duk mutumin da yake ganin abin da Yazidi ya daidai, ko wanda yake ganin siyasa ce abin da aka yi wa 'ya'yan jikokin Annabi a Karbala a wannan rana, Allah ya tsine mai albarka, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya ɗaiɗaita shi, Allah ka hana shi neman abin da yake nema duniya da lahira. Allah, duniyar da suke yi dan ita nasu bawon ita ma ka hana su. Allah ka haɗa ku wuri ɗaya ku tashe, Allah ya tashe ku tare da Yazidu bin Muawiya, Allah ya tashe ku da su tare. Baka ji kunyar Annabi ba, baka ji kunyar Shehu Ahmad Tijjani ba, kana riƙe da turbin Shehu Ahmad Tijjani, ka zo kana faɗa kana cewa kashe kakan shi da aka yi wai siyasa ce. Allah wadaran wannan siyasa kuwa, wannan siyasa ta ku, Allah wadaranta. Allah ya tsine wannan siyasa ta ku, Allah ya tsine wannan siyasa ta ku. Malam Hafiz Abdallah, ka ci gaba da baje kolinka a gidan annabta, ka ci gaba da baje kolinka, kar ka sharka kowa. Muna ƙara gaya mutane, muna ƙarni na 21 ne. Duk mutumin da yake son gidan annabta ya fito, kar ya ɓoye, ya fito ya yi. Eh, ba wanda ya isa ya hana ka abin da zaka yi. Najeriya ba ƙasar musulunci ba ce, kuma ko ƙasa har Saudiya akwai 'yan Shi'a, har a Saudiya akwai 'yan Shi'a, kuma sun fito sun yi muzaharar su ta Karbala. Duk musiba kaga dai ƙarshen nasubanci su ne Ali Saudi. To ko a Saudiya ana fitowa jimamin Karbala, balantana a Najeriya. Ba wanda ya sai hana mu jimamin abin da aka yi gidan annabta, mu kuka, mu zubar da idan mu, kuma mu tsine ma iyayen gidanku da kakanninku albarka. Ma'asalama. Na kusa da wancan nasibin, ku tura mushi wannan kaset din ya gani. Mu dukkanin malaman Tijjaniya, duk malaman Tijjaniya mu suna la'antar Yazidu. Wannan ita ce matsayin matar Tijjaniya. Kuma dai duk rashin kunyar shi, duk kurewar sha nasibanci, ya san Alkarmawi ba Tijjani ne, kowa ya sani. Kuma ba ma Alkarmawi ba, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ma ya la'anci Yazidu. Kar kaf malaman Tijjaniya mu muna la'antar Yazidu. Gara gara ma in ka ɗauko Mu'awiya, akwai wanda suna la'antar Mu'awiya, akwai wanda ba sa la'antar shi, shine da sauƙi. Amma kulliyar Tijjaniya suna la'antar Yazidu. Da haka da shi da Malam Hafiz, Malam Hafiz ya fi shi zama cikakken Batijjani, sai dai Malam Hafiz ya kore shi daga Tijjaniya, amma bai sai kore Malam Hafiz daga Tijjaniya ba, tunda shi ya ce kashe Imam Husaini siyasa ce. Mun san kuma Wahabiya, Salafiya, Nasibiyya su ne suke faɗan wannan, su ne masu faɗa. A Izala ma Salafiya, Wahabiyya, shi ma nasibin cikinsu ne yake faɗin wannan kalmar. Amma shi ne Batijani na farko da ya amsa cewa yana wazifa, yana riƙe da carbin Shehu Ahmadu Tijani, kuma ya zo ya ce wai fa abin da Yazidi ya aikata wa alin nubuwa wai faɗin siyasa ne. Don haka shi ne ma in akwai wanda ya laifin da za a kora, shi ya cancanci, in dai har ana kora din, shi ya cancanci a kore shi daga Tijjaniya ta har abada, ta har abada ne. Ba ma wai ya je ya ƙara jaddada ta ko wani abu ba, a'a, ya kori kanshi har abada daga Tijjaniya. Shehu Ahmadu Tijjani, kulliyar Tijjaniya duk duniya tana la'antar Yazidu, kulliyar Tijjaniya na la'antar Yazidu, amma shi ya ce faɗa ne na siyasa na cikin addini. Da haka nasibanci ne wannan abin da yi. Da haka shi ba nasibe ne, nasibi ne, nasibi, cikakken nasibi ne shi. Ga matsayin majority malaman Tijjaniya akan malaman Tijjaniya akan Yazidu. Ba a taba kallon, ba mu taba kallon kisan da Yazidi a matsayin siyasa cikin addini ba. Mun san zalunci ne, mafi munin zaluntar Annabi. In kana kallon me aka yi wa Annabi wanda Annabi ba zai taba yafewa ba tun yana raye mai kuka, shine kisan Imam Husaini. Kuma wannan maganar da ya kace wa Malam Hafiz, ai an kashe Imam Ali, shi ma ai ya faɗa, Annabi ya ce cikakken tsinanne wanda tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya shine wanda zai kashe Imam Ali. Annabi ya faɗa, kuma muna tsine mai albarka wanda ya kashe Imam Ali. Dan haka kafin kowa ya kukan mutuwa Imam Husaini, Annabi ne ya fara, kuma ba mu ga ya kukan wanda zai kashe Imam Ali ba, amma ya kukan mutuwa Imam Husaini. Dan haka mu ne muke aikata sunnar Annabi. Mu Tijjanawa Ja'afariya da muke masoyan Ahlul, mu ne cikakkun masu bin sunnar Annabi, saboda mu ne muke taya mabiya Ja'afariya duk kulliyansu kuka akan kashe iyalan Annabi. Amma duk Batijanan da ya ce yana tare da Yazidi, ƙarya yake, ba Batijane ba ne, ba carbi ya riƙe ya rataya ba, a'a, ƙidaya yake yi ta Yahudanci. Ƙidaya sunan Yahudanci ke Yahuda ma suna riƙe carbi, mutanen addinin Hindu da suke wata saniya ma suna riƙe carbi. Ba carbin Shehu Ahmadu Tijjani ne a hannun shi ba. Wanda yake riƙe da carbin Shehu Ahmadu Tijjani yana la'antar Yazidu, saboda Yazidu bin Muawiya shi ya kashe shi, ya wada umarni aka kashe ahalin alin nabuwa. Naka kai ne ba Batijjani ba. Kuma abin da kake faɗa shi ma ɗazu na manta a kan cewa abin da aka yi a ƙadar kum, to ai ko su malaman Tijjaniya ba sa ƙaryata abin da Shi'a ta faɗa. In ka ce Shi'a ce, a littattafanmu na sunna ne abin da ya faru, yanda inda Annabi ya ce mun kuntu maula, kowa ya yarda da wannan hadisin. Da haka mu malaman namu da suka zo ba ƙaryata hadisin kai inda kai ba nasu ne ka ƙaryata ba, a'a, su ce suka yi walkafa a gurin kawai, suka ce ai shiru, haka suka ce.
Amma ba su taɓa cewa wannan hadisin ƙarya ba ne. Eh, da haka Nasir, kai ba Nasir ne, kai ne ka ce wai wannan hadisin na 'yan Shi'a ne ka ƙaryata. Dukkan hadisin akwai shi a littafanmu na 'yan Shi'a. Mu mun ce su ba 'yan Shi'a suka yi su tsakankani sun yi shiru a gurin ne. Yanzu kuma da ilimi ya yawaita, zamani ya zo, sai muka gane ita ma walkafa ai munafurci ce. Eh, saboda me ba za a majority, saboda irin da an cire walkafa tun farko da ba a kyankyasa irin ku a Tijjaniya ba ai. Da tun kana nan a cikin salafiyarka. Walkafa ce ta ka aka kyankyashe irin ku, kuka zo kuka ɗauki rigar Tijjaniya kuka sa kuka lafi a ciki kuka yi shiru. Da ba an cire walkafa ba za ku iya zama ba ai. Don haka ka tafi salafiyarka, ka je ka ci gaba da nasibancinka. Ka tafi da nasibancinka. Mu Tijjani, Shehu Ahmadu Tijjani, muna tare da ahalin nubuwa, muna la'antar maka san ahalin nubuwa. Haka ka tafi can kai nasibancinka a cikin salafiyarka, wahabiyarka. Yan uwa matasan Tijjaniya, to waɗannan malaman su ne Tijjanawan gaske. Waɗannan su ne wanda suke yin ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani ta gaske. Waɗannan malaman su ne wanda suke yin wazifa ta gaske. Waɗannan malaman ku je gurinsu, su ne suke ba da tarbiyya ta gaske ta wazifa. Su ne za su baka tarbiyyatul azkari. Su suka santa, su suke yi. Saboda me? Ba duniya ake nema ba, annabi suke nema. Na taɓa jin interview shi, aka tambaye shi, malam, menene burinka? Ya ce ya zama duk abin da zan yi akwai annabi a ciki. Duk abin da zan yi a rayuwata annabi ne zai gaya mini. To me yake nuna maka? Yana neman wulaya, ita yake nema. Yana nema walintaka yake nema. To kuma ita ce a cikin ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani. Ana yin ɗariƙa ne a samu nauyi a jiki, ka zama ruhinka, ka samu ka faifaye, ka zama ka yi nisa, ka san Allah. Allah ake nema a cikin Tijjaniya, ba duniya ake nema ba, Allah ake nema. Shi yasa zaka dinga ganin sufaye, a dinga ganin su suna gudun duniya. Na da can can daji ma suke tafiya idan za su shiga halwa. Wannan ita ce Tijjaniya gaske. To duk wanda yake ne ya shiga Tijjaniya, yake hailala, yake salatin annabi, yake yin wazifa kullun, yake yin ta, ya kuma sa wa zuciyar shi ya talbiyatar azkari, ya san wulaya yake nema, kusanci yake nema da Allah, to ya san Ahlul Baiti zai gani a gurin. Ya san wa zai gani. In ya ga Shehu Ibrahim Inyas, ya samu Allah ya taimake shi, ya ga annabi, ya zo ya ga Shehu Ahmad Tijjani, ya ga sai da Fadima, to ahalin nabuwa zai gani, ba wanda zai gani. Shine gaskiya, ba wanda zai gani. Ba sahabbai ake gani ba, mu buɗe muku gaskiya, ba sahabbai ake gani ba. Ba sahabbai ake gani ba, shine gaskiyar magana. Ba wanda zai zauna yana ta yi ya ce yana jiran ya ga sahabi wance, ya ga sahabi wance, a'a, wannan ahalin nabuwan su ake gani, hasken sa ake gani. Kuma idan ka ga Shehu Ahmadu Tijjani, burin ka ga sai da Fadima da ita da 'ya'yanta nan. Idan har ka tafi kana yi, kana yin wazifa, ka zo kai tarbiyatul azkar, ka fara zaman wulaya, wallahi tallahi, wallahi ni maman Basma, in wani bai taba gaya muku ba, yau ni na gaya muku, duk wani matsayin da wani sahabi ya kai a wannan, ka zo ka ga shi ka fara gani, ba ka ga sai da Fadima ko Imamu Ali ba, wallahi tallahi mutum sai ya ƙara ɗaukar carbi. Ba wani ɓoye ɓoye, in ƙarya nake a turke ni. Sai mutum ya ci ƙarga, ya ɗauki carbi, ya ci gaba da salati da zikiri. Wa ake nema? In ma ka ga sahabbai to falala ce, ita wannan falala ce kawai. Amma in dai mukami kake nema, to wallahi tallahi gidan annabi ake gani. Ahlul kisa'i kawai ake nema, su ake nema a gani. Kuma daga ganin su ne zaka karu, ka dinga samun wulaya, ka daga wulaya. Shi yasa su ba za su taba gaya musu magana ba. Shi isa na sha faɗa tun sama da shekara 2, tun muna tsohon gida nake faɗa muku, Shi'a da ɗariƙar Tijjaniya, billahi lazi huwa Rahman, Hassan da Husaini ne. In zaka iya raba Alhassan da Husaini, to zaka iya raba Tijjaniya da Shi'a. Shine gaskiya. Wannan sun karɓe ta a shari'a, wannan sun karɓe ta a wulaya. Shi kenan. Shi yasa kwanaki dakta ya faɗa, idan kana so ka cika, ka zama ka karɓe ta a shari'a, ka karɓe ta a baɗiniyarta, to ka zama shi kenan kuma. Babu kuma muridin da ya kai ka. Babu muridin da ya kai ka tafiya. Don haka duk wani batijani da misali ko ɗan Shi'a ya faɗi wata magana a kan gidan annabi, idan zo ya faɗa, to wa me to ba da ɗayan Tijjaniya ya faɗa ba. Don wallahi shi abin Tijjanin ma in ya gaji sai ya kore shi. Ba zai ma taɓa ganin shi ba. Baka isa ka zauna kana cewa kana rigima da 'yan Shi'a, ka zagi Shi'a, ka zo ka samu hasken Shehu Ahmadu Tijjani ba. Wallahi ba ka samu hasken Shehu Ahmadu Tijjani ba. Saboda shi ma nan gurin ya kama ije inda zai je. Shi ma daga nan gurin ya fito. To ya inda ya fito, inda yake tinƙaho, nan ne makololuwar shi, ka zo ka taɓa gurin kuma ke tunanin zaka ga hasken shi, ba ka ga hasken shi ba. Dan haka ya kamata matasa ku sani akwai 'yan bumburutu da yawa suna nan a cikin Tijjaniya. Kuma kar ku manta kwanaki mun kawo muku dan banda na goge na ƙara dawo da shi. Jafar Mahmud Adam na Ɗorayi ya faɗa ya ce abin da yasa ba za mu fara yanyanka 'yan ɗariƙa ba saboda akwai mutanenmu da yawa a cikin gidajensu. To su ire-irensu ne wanda suka salafiya ta zuba a cikin gidajen ɗariƙu, su ne suke ta fitowa suna nuna kansu.
Duk wanda kaga ya fito yana irin wannan maganar, to daga nan ya fito, irin wannan salafiyar ce. Salafiya Tijaniya ce, ba salafiya ba ɗariƙa yake yi ba. Ba sa zikiri, ba sa tarbiyatul azkari, ba sa wazifa, carbi kawai suke rataya suna neman kuɗi, suna maula. Su shiga nan a ba su maula, a ba su kuɗi, su shiga nan su je nan su dinga neman da Tijaniya. Haka suke yi kawai, su ɗauki hoto su maka a ƙofar hoton Shehu Ibrahim da Shehu Ibrahim ya su maka a gidajensu ko a ofis ɗinsu da su nemi kuɗi da shi. Amma ba ɗariƙa suke yi ba. Amma cikakken ɗan ɗariƙa, in ka zo ka ɗau carbin Shehu Ahmadu Tijjani ka fara ɗariƙa, to ba kowa kake nema ba, ahlul baitin Annabi kake ga nema, su kake nema su zo. Sai ka kai wani matsayi sannan ka fara munajati da Sayyida Fadima, ita ce kololuwa. In ka samu ganin Shehu Ahmadu Tijjani, to ka samu Sayyida Fadima. Amma babu rina ahalin gidan Annabi a ɗariƙa. Babu wani ɗan ɗariƙa da ya kwane tashi na ɗariƙa Shehu Ahmadu Tijjani sai dai lalatacce da zai ce an kashe ayan Annabi ya ce kisan siyasa ne, wa iyazu billahi. Wannan ba ɗan ɗariƙa Shehu Ahmadu Tijjani ba ne, ba nasu ne. Su ma ƴan izala, in kuna so ku dinga rufa kanku asiri, ku dinga korar waɗannan daga cikin izalar ku. Ai a izalan ma, a izala sai ka lalace sannan zaka danganta ta asar da Yazidi da siyasa. Abin da yawa, abin da yadda aka daddatsa namu jikokin Annabi, wala izala ma sai lalatacce, sai ka ƙure a lalatacce sannan zaka kalli Yazidi a matsayin abin da Yazidi ya siyasa ce. Sai ka lalace a izalar ma. Ni na faɗa, wala ba ko ɗan izala ne yake kan fatawar akan cewa abin da Yazidi ya daidai ba ne. Akwai yan izala da suna tsine mai suma. Su ma lalatattun cikin su ne suke cewa abin da Yazidi ya daidai ne. To don haka waɗannan malama ne, kowa ya san Malam Mansur Kaduna. Majority wasu maganganun da ana sayawa ne, wasu saboda ɗan shakka, wasu kuma saboda yanzu duk wanda ya ɓoye munafurci ne, suna ta fitowa suna faɗan hakikar su. Na sha faɗa, duk wanda yake bibiya ta tuntuni na sha faɗa in ce muku da fa Shi'a da ɗariƙar Tijaniya Hassan da Husaini ne. To ɗariƙar da kai ina ta fito? Wai duk wata ɗariƙa ma ba Tijaniya ba, kulli ɗariƙa nan guda uku, guda 313, da kai ina ta fito ne? Duka sassalar ta fa Imamu Ali ne fa, duk ɗariƙun shi Imamu Ali ne. Wai waye ya fara fito da tsangaya? Waye koya waliya wulaya ɗin? Ka fara jan carbi, ka fara ganin haske, ka fara wazifa, a ina aka samu? Waye shugabanta? Idan zaka hau mukami, waye ke naɗa mukamin? Wani sahabi ne zaka gan shi? Ba za ka ga Sayyidina Abubakar ba, ba za ka ga Sayyidina Umar ba, ba za ka ga Sayyidina Usman ba fa. Duk wannan sahabban ba su ake gani ba, ba su ake nema ban an zauna wulaya. Yawa, duk in aka zauna wulaya, neman wulaya, a hau matsayi a mukamin a wulaya, wallahi tallahi ba su ake nema ba. Gidan annabin nan dai da kuke rainawa, da waɗannan nasu bawon suke rainawa, su ake nema a cikin wulayar. Shi yasa da sha faɗa, duk ɗan shi'an da kaga ya zagi sufa, ya zagi sufanci, lalatacce ne a ɗan shi'a. Sannan duk ɗan ɗariƙar da kaga ya zagi ɗan shi'a, shi ma lalatacce ne, ko lalatacce ko bai ma san me ɗariƙar ba. Bai san ta ba, a titi kawai ya ji lankaya harshen shi lankaya yake faɗa ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, amma bai san ɗariƙar ba. Amma ɗariƙa tana haɗewa ne gidan ahlul baitin Annabi, ita ce ɗariƙa ta gaske. Duk ɗariƙar da bata haɗe da gidan Annabi ba ɗariƙa ba ce. Da haka duk ɗan ɗariƙar da ya ce zaman juyayi ko kuma ya ce kadir wannan kadir kun laifi ne, to ina tabbatar maka ƙarya yake, ba ɗan ɗariƙar Tijaniya ba ne, ƙarya yake, ba nasibe ne. Amma ɗan ɗariƙar Tijaniya Imamu Ali yake nema, da 'ya'yan Imamu Ali da matar Imamu Ali da sirkin Imamu Ali, wan Imamu Ali, su yake nema. Shine gaskiya. Lokaci yayi da za a dinga fito da magana a faɗe ta kar malaman sufaye ku faɗa, in ku ba ku faɗa ba mu muna faɗa. Mu ba haye muka yi ba, Tijjaniya gaske muke yi, mu wazifan mu ta gaske muke yi, zikirin gaske muke yi, kuma mu mun yi tarbiyya, mun yi tarbiyatul azkar wallahi. Da haka shi yasa muke roƙon Allah, za ku ga mu kar ba yadda za ku ga mu mun yi sabata baki akan ahlul baiti. Nan ne kololuwan mu, ma ba mu da wani guri sama da ahlul baiti. Su ma masu ɗariƙan nan gurin suka riƙe suka je inda za su. Da haka mu ma nan muka dafa muke so mu je inda za mu je, Allah ya kai mu inda za mu je. Amma duk mutumin da yake Tijaniya yake faɗan wannan maganan akan gidan ahlul Annabi, wallahi ba Tijaniya ya kama ba. Tafi can ya tafi yawon kwararon shi na salafiyar shi, wahabiyar shi, ya tafi can ya nema. Allah ya rufa asiri.
Yanzu dai rahotannin da suke fitowa daga ɓangaren IRGC sun mayar da martani zuwa base na America wanda ke nan yankin. Har yanzu dai ban ga rahoto wani base ita America, ita Iran ɗin ta hara ba, amma dai almuhimmi abin da za mu fahimta shine ta cika alƙawarin da ta yi na an hare ta kuma za ta mayar da martani. Duk inda za ta mayar da martani, to da su aka yi amfani, su suka ba da dama aka hari Iran ɗin. Kuma ko Iran ɗin ba ta da wani zaɓi face ta hari waɗannan ƙasashen. Najeriya wanda da duk wanda ke wannan gida, wannan abun ba abun mamaki ba ne ba.
Kuma kowa ya riga ya san hakan za ta faru, sai dai kawai mu jira mu ga linkin tar bidiyon ma yau kwana 3. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barka da wannan lokaci mai albarka. Ina yi wa kowa da kowa fata alkhairi tun daga farkon namba har zuwa ƙarshen namba. Rahoton da muke samu wajen awa ɗaya baya, Amerika ta kai hari nan Sirik, wannan tsibirin nan wanda ko a kwanakin baya Iran ta farmaki waɗannan guraren. To yanzu ma rahotannin da suke fitowa ta nan ɓangaren kenan, yayin da manya-manyan jagorori na ƙasar Iran ɗin suna yin nuni da cewa za su mayar da martani. Ma'ana mai yaƙi ya dawo, dama kowa ya riga ya sani, mun sha faɗa, mun sha nanatawa akan wannan yarjejeniya tsakanin Iran da Amerika, inda muka sha faɗa cewa yarjejeniya ce ta banza ce. Iran ɗin ta san Amerika ƙarya take, kowane ɓangare ya san ƙarya ake, duk ba da gaske ake ba, ba so ake a cimma haƙiƙanin manufofin da ake so a cimma ba, kawai dai an ɗan je wani break ne a dawo. To da dukkan alamu ana gab da dawowa ko kuma za a dawo. Tun da dama tun a ɗazun Trump ya riga ya fidda sanarwar cewa Iran ta karya yarjejeniya, dukkan tsare-tsaren da aka riga aka gindaya ta riga ta karya su, ta yi fatali da su. To dai muna ji dai muna gani muna kuma sauraro. Ba da bayan haka kuma muna yi wa Iran fatan nasara, Allah ya ba ta kariya, Allah ya ba ta kariya. A daidai lokacin da Iraniyawan mun ga tun a jiya, tun a shekaran jiya ma, musamman 'yan kwana biyun nan suna ta fitowa suna ta nuna jimaminsu akan waɗannan ranaku da muka riga muka wuto su, ranaku ne dai na damuwa, na baƙin ciki. To suna ta nuna damuwa akai, inda ko a jiya an ga shugaban ƙasar Iran ɗin da shi da cabinet nasa da dama sun fito suna ta nuna alhini da damuwa akan wannan rana. Mun ga jiya sun fito, waɗanda ma aka daɗe ba a gani ba da dama ma an gansu. Daga ciki akwai shugabanni waɗanda suke na tsohuwar gwamnati ne, ma'ana dai duka da mai ci da wanda yake kan mulki haliyan yanzu da wanda yake tsoho ne, duka an sun harhaɗu sun taya junansu jimami. Yayin da ko a jiya an ga Ismail Kani da shi da wasu dai jagorori da shugaban wannan ɓangaren national security na nan Iran ɗin shi ma an gan shi. Duka duk dai sun bayyana, mutane da dama sun riga sun bayyana, musamman waɗanda Amerika da Isra'ila suke neman bayanai, suke neman su ruwa a jallo, amma saboda muhimmancin wannan rana a tattare da su sun fito. Wannan kuma manya-manyan jagorori ne na ƙasar Amerika, ma'ana musamman akan waɗanda suka danganci ɓangaren tsaro, su suke yin wannan batu akan ramuwa harin da Iran za ta mayar. Suna nuni da cewa ana nan tafafa, ma'ana babu fashi, za a yi wannan ramuwar. To kowa ya shishirya, kowa ya shishirya, shine dai ba wani abu ba. Yayin da mai magana da yawun IRGC shi ma ya faɗi tabbas, ya ce babu fashi, lalle lalle sai sun mai da martani, martani kuma mummuna. Dan na ga har yana kira ma da kada a yi bacci fa, za a ga kyakkyawan saƙo a wannan dare mai albarka, kamar yadda shi ya ishara da haka, za a ga missile suna ta sauka. To mu sani ba, Bahrain ne, Kuwait ne, Dubai ne, Qatar ne za a kai wa harin, ko kuma duk da a shekaran jiya akwai wani rahoto da ya fita, yanzu haka akwai tattaunawa da take ta gudana tsakanin Iran da Qatar. Haɗaka ce ita ma, tattaunawa ce wadda za ta mayar da hankali akan haɗakar tsaro. Za su yi haɗaka ta tsaro tsakanin Iran ɗin da Qatar, ma'ana ne akwai musayar bayanan sirri, akwai tattaunawa dai da za a ringa yi, da kuma ɓangaren cinikayya ta makamai. Ma'ana ne dukkan abin da ya danganci abin da ya shafi ɓangaren tsaro ana nan ana ta tattaunawa tsakanin Qatar da Iran. Mu sani ba nan za su kai harin ko kuma dai Dubai ne ko kuma Isra'ilan ita kanta. Yanzu za mu zuba ido mu gani, tunda suka riga suka faɗa, mun sani ba fashi, sai sun aiwatar. Allah ya sa da harin da za su yi, su yi cikin nasara, cikin sa'a kuma. Yanzu haka dai masu zanga-zanga a nan Labanan suna fuskantar tsangwama daga abin da ya shafi ɓangaren army na nan Labanan ɗin, ma'ana suna tsangwamar su, suna harba musu tear gas da waye dai da waye dai, inda mutane da dama suna ganin da wuya kuma a wanye lafiya da wannan zanga-zanga, ma'ana sojojin ƙasar ba su kisa ba ko abin da ya kama da haka, sabida yanayin yadda suka fito da ƙarfinsu. Sai kuma rahoto na gaba, Iran tana yin nuni ne da cewa akan dai wannan hari da ta kai wa Iran, a dunkule su ma shi ma suna nufin cewa hari ne kawai na jan kunne, na yi wa Iran gargaɗi, ba wai hari ne wanda zai ba da dama a dawo fagen daga ba, ma'ana a dawo yaƙi gadan-gadan ka'in da na'in kamar yadda aka riga aka yi na wajen yaƙin da ya riga ya gudana ɗin nan na wajen sama da wajen wata 2 ɗin nan. Kawai dai sun yi nuni da cewa yanzu za su dakatar kenan. Idan jan kunnen da suka yi mai Iran ya riga ya yi, to idan kuma bai yi ba, to sai a ga kuma me zai wata marhala za a tafi.
Ta nan gaba. Duk da kamar yadda na faɗa, Trump ya ba da cewa Iran ta karya yarjejeniya. A ɗazun ya rubuta a shafinsa yake nuni da cewa ta yi amfani da jirage marasa matuƙa har wajen guda huɗu ta hari wani jirgi na dakon mai, yayin da ɗaya dai shi ya yi tasiri, guda uku kuma aka kaɗo su, kamar yadda shi ya faɗa da bakinsa. Sai kuma wannan rahoto ne na gaba, shi ma wani babban jami'i ne na ƙasar Iran ɗin, Ibrahim Azizi, yake nuni da cewa dai Amerika dai tana nuni da cewa abubuwan take ta faɗa dai tana son zaman lafiya, tana son tattaunawa, tana yin waye da waye dai, inda yanzu haka ma dai akwai tattaunawa da ake shirin yi, kamar yadda sanarwa ta riga ta gabata, gidajen jaridu da dama sun nakalto, amma dai ba a yi confirm a kai ba. Za a tafi zagaye na biyu, za a ƙara koma nan Switzerland ɗin a je a yi wannan tattauna. Amma dai almuhim a wannan rahoton nashi shi Ibrahim Azizi, me zamu fahimta shine Amerika dai ba da gaske take ba, shi yasa gashi nan tana ta karya yarjejeniya iri-iri daban-daban. Kuma yin waɗannan abubuwan da take yi, ƙarshe dai ita za ta ji kunya kuma ita za ta yi nadama, tunda ƙa'idojin da aka riga aka shimfa waɗannan yarjejeniyar gashi nan tana ta riga tana ta saba su. Yanzu dai martanin Iran ɗin ake jira a gani, shin za ta mayar da martani ko kuma za ta kau da kai, za ta kau da kai. Yan uwa masu albarka, ina saƙon miƙon saƙon godiya da saƙon bada haƙuri ga waɗanda duk suka yi magana ta private suka ga ba a ba su amsa ba, ko ba a duba ba, ko ba a turo saƙonsu cikin groups ba. Ya faru ne sakamakon yanayi. Dukkan ɗan adam, in ce takwas ma yake, bai cika 10 ba. Yana miƙo saƙon bada haƙuri da wanda ya ga an tura da wanda ya ga ba a tura nasu ba, duka duk kusan abu ɗaya ne. Me hadafi na turo saƙon a ware wannan ranar? Dan a tuƙo jimami da nuna alhini da nuna damuwa. To alhamdulillah, kowa ya yi gwargwado iya abin da zai iya yi. Allah ya saka kowa da kowa da alkhairi. Da haka ina kada kuma yanzu a yi ta turo saƙo ta private mutum ya ga ba a duba ba. Dama yanayin yadda dakta ya riga ya faɗa, a ƙarfe 12 na daren ranar Alhamis, 12 na dare, haka dama dakta ya riga ya faɗa. Yanzu haka loka ya wuce. Amma dai muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki. Damuwa ma da aka ji, ita ma Allah ya haɗa mu akan ta gabaki ɗayan mu. Tsugunnar har yanzu ba ta ƙare ba, kuma ba za ta ƙare ba. Ba za ta ƙare ba, yayin da kowane ɓangare ya ja daga. Ita Isra'ila, ma'ana duka ɓangarorin gwamnatin Netanyahu da shi kanshi ɗin, mun riga mun ji matsayarsu, mun riga mun ji manufofinsu, yayin da ita su kansu Hezbollah ɗin, ta bakin sakatare nasu, shi ma mun ji matsayarsa, mun ji manufofinsu da ire-iren shirye-shiryen da suke. Mun ga kuma gargaɗin da shi wannan General Ismail Kani, mun ga shi ma gargaɗin da yi. Mun ga kuma ire-iren rahotannin da suke ta fitowa daga ɓangaren jami'an Amerika irin su Rubio da dai makamantansu. Duka dai kowane ɓangare yana nan yana sake shiri, shine dai ba wani abu ba. Yanzu haka a rahotanni da suka fito a shekaran jiya waccan, yau wajen kwana 4, ita kanta Siriya tana nan tana shirye-shirye, hasali ma sun ƙara tsaurara matakai, an kai makamai iri-iri daban-daban, an je an girke da sojoji da dai makamantansu a nan bodoji waɗanda suke iyaka da Lebanon da Siriya. An ga motoci suna ta tafiya da muggan makamai, ana ta jigilar su. To sabon shiri kowane ɓangare yake. Muna yi wa Iran fatan nasara da ita da masu ra'ayi irin nata da masu goyon bayanta. Allah ya taimake ta, Allah ya tabbatar da ita, Allah ya bata ikon cimma nasara akan waɗannan taron tsinannu tambaɗaɗɗu la'anannu. Allah ya mana maganin su bijayi sayyidul wara, alfarma annabi da alqur'ani. Duk wani nau'i na jarabawa da za a fuskanta, Allah ya ba su ikon jurewa, Allah ya ba su ikon shanyewa, ko in ce Allah ya ba mu ikon shanyewa gabaki ɗaya, dan damuwarta damuwar mu ce, farin cikin ta farin cikin mu ne. Rahotannin kuma da suke fitowa daga ɓangaren Lebanon, ma'ana tsakanin su da Isra'ila, a ɗazu an ba da sanarwar cewa gwamnatin Lebanon da Isra'ila sun riga sun cimma yarjejeniya ta a samu tsagaita wuta, ma'ana Isra'ila za ta dakatar da kai munanan hare-haren da take yi a nan gurare na Lebanon. Ta ce ta amince, ma'ana tsakanin dai gwamnati da Isra'ila su aka cimma waɗannan matsayar da wannan fahimtar juna. Ma'ana ita Hezbollah kenan babu ruwanta, ba ma ta san ana yi ba. Za mu iya faɗar haka, yayin da yanzu haka zanga-zanga mai ɗumi tana nan tana ci gaba da gudana, yayin da su 'yan ƙasar 'yan Labanan ɗin, musamman waɗanda suke da ra'ayi na Hezbollah, sun fito suna nuna goyon bayan su, kuma suna yin adawa, suna nuna ƙin amincewarsu da wannan yarjejeniya da ita gwamnatin ƙasar ta riga ta cimma tsakaninsu da Labanan da Isra'ila, yayin da an baza jami'an tsaro. Rahotanni sun tabbatar da su kansu jami'an tsaron suna ta yin abubuwa waɗanda ba su kamata ba ko kuma na wuce gona da iri, yayin da suke jefa ma masu zanga-zangar tear gas, ma'ana barkonon tsohuwa. Gashi nan dai duk wanda ya bibiyi labaran kan da suke fitowa daga nan Labanan za mu gani haka.